إن الحمد ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun yi bayani akan na biyar da shida da bakwai. Muka yi bayani akan cewa nan fil khalqi basma, za ka karanta shi ne basma ko basma. Muka ce za a karanta shi ne, muka je za mu ga cewa a saman sadin akwai sinin, idan za a karanta shi da sinin sai a ce basma. Muka karanta na shida, muka ce za a ce qalu ne arjihi, za a ce kamar yadda wasu ƙurrawa suka yi. A'a, shi a ruwayan mu za mu karanta ne arjih wa akhahu. Saboda haka haul kinaya nan ba za a yi mata ishba'i ba, a ce arjihi ko wani abu da ya kamata da haka. Muka yi bayani akan na bakwai, au tatruku yalhad dhalik, ta'un da zalin makhrajin su da. To yanzu ya za a yi? Za a ce ne yalhad zalika, eh, za a iya cewa, amma in za a tsaya sai ya ce au tatruku yalhad, sai ka tsaya sai ka ce zalika mathalul qawmi alladhina kazzabu bi ayatina. Amma idan an tambaye ka, in an sa ka kai alwaqfu imtihanan ko kuma waqfi ya kama ka ibtiraran, za ka yi idgamin shi ne sai kawai ka ce yalhaz zalika, kar ka ce yalhaz zalika. In ka yaka ka yi izhari, ba ka yi ainihin idgami ba. Ya samu tashi na takwas. Inna Allaha bi kulli shay'in alimun, bara'atun min Allah. Suratul Anfal, daga shi ne sai suratul Tauba. In kowa yana yaro ya riga ya san cewa ba a yi suratul Bara'a, ba a mata bismillah. Bismillah mun ce mana ma kai in ma kai bismillah za ka kama da wuta. Almuhim kawai ana ba mu tsoro ne, duk da wasu da marasa ji a cikin ce suka gana su gani za su kama da wuta ko ba za su kama ba. Almuhim, suratul Bara'a ba bismillah, ba bismillah, saboda yadda Allah ya saukar da ayin cikin fushi da kafirai da sauransu, to babu bismillah a suran, sai ba za ka yi bismillah ba. Sai yanzu ya za ka yi? Ka gama suratul Anfal, za ka shiga suratul Bara'a. Yanzu ya za ka yi? Normally ka riga ka san cewa in ka gama sura za ka yi bismillah ka shiga wani sura. To yanzu ka gama suratul Bara'a, ya za ka yi? To yana da wasu fuskoki a riwayar a kiran Hafsu, a kiran Asim, riwayar Hafsu ta riƙe Shatibiyya. Akwai hanyoyin da za ka iya karantawa, kar ka ji wani yayi wata hayya wadda ba ita ka sani ba, ka fara tunanin cewa ah, me ke faruwa ne haka. So kar ka fara tunanin cewa a to menene haka da ke gani. Malam yake cewa wannan ƙarshen surar nan da farkon sura ya za a yi? Malam yake cewa yadda za a yi shi ne, wannan gurin yadda za a karanta shi ne, za a karanta shi ne da waslu akhir, ai waslu akhir al-anfal. In za a haɗa ƙarshen suratul Anfal wanda shi ne ƙarshen shi, inna Allah bi kulli shay'in alim, in za a haɗa shi da ainihin, in za a haɗa shi bi awwali Tauba, za a haɗa shi da farkon suratul Tauba, ya za a yi? Wala inda Hafsin, a gurin Imamu Hafsin thalathatu awjuh ja'iza, tana da fuska daidai har guda uku, duk wanda kai ta yi, duk wanda kai ta yi. Saboda haka idan kana yin wani wanda ka saba kai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, muryanka yayi low. Ni ba na ji sosai sai na kai wayan kunne, ban san ko oda saka ba.
Haka sauran ma ba sa ji sosai?
Malam, haka ne muryanka is low.
Okay.
Slow dai kam.
Ma haka sai na kai kusa da kunne, amma dai yanzu ita da ta yi magana nata ya fi naka clear.
To, assalamu alaikum, yanzu ana ji na?
Muna ji.
Ba irin wannan ba, malam.
Eh, malam, muna ji, ka ɗaga murya dai sosai.
Karatu ɗin nan.
Ba irin wannan.
To, insha Allah. To, alhamdulillah, ki ta'ala ji a khairin.
Yawwa.
To, na'am.
Yawwa.
Saboda haka yana da fuskoki guda uku kuma ja'iza ne, duk wanda kai ta yi daidai. Malam ya ce muna da alwaqfu shine na ɗaya. Muna da alwaqfu shine ɗaya. Muna da alwaslu shine na biyu. Muna da as-saktu shine na uku. Muna da wannan as-saktu, muna da alwaslu, muna da alwaqfu. Wa'innan su ne guda uku: alwaqfu, alwaslu, as-saktu.
Menene waɗannan? Waqfu daga kalmar waqafa ya tsaya, wasu da kalmar wasala ya wuce ya haɗe, saktu ya kalmar sakata ya yi shiru. Wannan da wasu istilahat ne wanda za ka dinga jin shi a karatu na at-tajwid. To menene za ka yi al-waqfu? Shine al-waqfu ala akhir surati al-anfal. Wannan shine normally wanda kowa ya saba ya iya. In ka gama suratul Anfal sai ka tsaya, kuma in ibtida bi suratul tauba shi kenan kawai. Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Ka gama sura. Bara'atun min Allah wa rasulihi. Wannan kowa haka yake yi normally, haka kowa yake yi. To akwai alwasu, kaka ji wani yayi wasu ka ce to haka wasu in yayi. Shine wasu akhir al-anfali, a haɗe suratul anfali bi awwal at-taubati ma mura'ati al-iqlab. Za a lura da iqlab saboda in ka ce alimun nan gurin, in ka ce alimun nan gurin, bari in highlighting din shi nan gurin, in ka ce alimun nan gurin, alimun ɗin nan kaga kai ahkamu an-nun, ahkamun nun sakinati wat tanwin, ka riga ka yi shi. So yanzu in ka zo nan bawun ɗin nan, shi kuma nan bawun ɗin nan a cikin ahkamun nun sakina, a ahkamun nun sakina idan aka samu tanwin aka samu ba'u, me za a yi? Yanda za shi ne ya iqla.
Iqlab. Iqlab.
Ya iqla. To da ka riga ka san wannan tanwin din dama nunun sakina ne boyayya, ka riga ka sani. Saboda haka yanzu za a yi iqlab. Kamar ya za a yi iqlab? Za a ju iqlab dama kamar yadda kowa ya sani, iqlab shine juya abu. Saboda haka za a juya nunun ta koma nunun. Za a juya nunun, shi yasa ake ce mai al-iqlab. Kamar ya nan da aka ce alimun, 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 ali, asali haka yake. Ali, alimun, asali haka yake. Alimun, haka asali haka yake. Kaga nunu sakina kenan. Da wannan alimun din da wannan in dai a lafazi ne abu ɗaya ne. A lafazi abu ɗaya ne, alimun. To sai bara'atu, bara'atu, bara'atun min Allah. To yanzu sai aka ce za ka yi al-iqlab. Menene iqlab? Shine za a juya ainihin a wannan nunun din ya koma alimun, alimun, mum. Shikenan sai ka ce alimun, sai ka yi gunna saboda yana cikin algunnal far'iyya wanda za a yi harkatai, gunna harkatai yana cikin gunna far'iyya wanda muka yi. Sai ka ce alimun ba, alimun ba, alimun ba. Ka ce ya nuna sa'aitan min alimun ba, alimun ba. إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله. Wannan shine fuska na biyu, shine wannan na biyu الوصل وكما وصل آخر الأمثال بأول التوبة مع مراعاة الإقلاب. عليم براء، عليم براء، عليم براء. Isan kaje Qur'ani za ga inda aksa inna Allah bi kulli shay'in, inna Allah kulli shay'in alim, za ga an sa mimin yar karama wadda cikin nuna maka za a yi iqlabi idan za a haɗa ƙarshen suratul anfali da suratul bara'a. Saboda haka wannan shine abin da zai faru, shine kuma ake nufi da alwaslu. Sai mu je gaba. Na gaba as-saktu, shine na gaba as-saktu, shiru. Shine as-saktu baina suratul anfali, sai a ɗan yi shiru kaɗan. Mun san mun yi bayani akan saktat ko na Hafsu da yake yi, saktat hafsin inda wasaktat hafsin inda wasaktat hafsin menene Shatibiya yake cewa? Wallahi mustambaitin ya gudu ala so inna Allah bi kulli shay'in alimun bara. Saboda haka as-saktu bayna surati al-anfali, tsakanin suratul anfali wat tawbati da tauba, ma'a mura'ati qat'i as-sauti, za a duba, za a tare da duba da mene, da yanke sauti, duna tanaffusin, ba tare da an yi numfashi ba, bi muddatin zamaniyyatin miqdaruha harkatain, da wata ɗan Wani ɗan lokaci wadda ba zai wuce just one second, ko ka ce two count, one two, one two, ba zai wuce haka ba. Saboda kaka ce two second, just one two, ƙirgan hannu one two, kamar one second kenan. Za ka ɗan tsaya sai kai gaba. Saboda haka ya za a yi kenan? Kace inna Allah bi kulli shay'in alim, ali, inna Allah bi kulli shay'in alim, sai a yi sakta, sai a tafi bara'a. Kamar ya idan ba kana kallon mutum ne ma ba za ka lura ma ya sakta ba, za ka sha ko waqfu yayi. Inna Allah bi kulli shay'in alim bara'atun min Allah wa rasulihi. Nan shine abin da za ka yi. Saka wani sai sha ko ba shiru ne, zai sha ko waqfu ne, tsayawa ne, kamar na ina kushe na alim sai na yi numfashi, kamar yadda normally in ka gama aya za ka yi numfashi ka ɗauki wani aya. Qul huwallahu ahad, sai ka je numfashi. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, sai ka haka haka haka. Amma nan gurin ba a yi numfashi, sai ka riƙe shi rising to ali alim bara alim bara. Na'am. إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله. Wannan su ne fuskoki guda uku wanda in ka yi ta hanyar Hafsu na Asim da riƙa Shatibiyya ta yi daidai. Ba ka yi waƙfu wadda kowa shi ya iya kuma da shi ya koyi Ƙur'ani, ko ka yi alwaslu ka haɗe shi, ko kuma asaktu ka yi ainihin shuru. Wato ka yi shuru amma numfashinka na riƙe, ba za ka yi saki numfashin ba sai da tafi. Saboda haka yanzu za mu tafi one by one. Number one, ka karanto mana da alwaqfu, ka karanto da alwaslu, ka karanto as-saktu. Ina number one. Hajiya Rabi, kamar ke ce number one. Tana ajin kuwa? Tana ajin kuwa?
Eh, ina aji malam, ina aji malam.
Aikin biyu.
To. Sai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha bikulli shay'in alim. Bara'atun min Allahi wa rasulih.
Barawun ɗinki za ki kaurara shi?
Wa
Bara, bara, barawun ɗinki ki kaurara.
ha? Bara'atun min Allahi wa rasulih.
Wannan me kika yi?
Alwaqf.
Alwaqfu, muje na biyu alwaslu.
Sai wasl. Inna Allaha bikulli shay'in alimun bara'atun min Allahi wa rasulih.
Na'am.
Shine wasl.
Ya yi iqlab.
Sai as-sakt kuma. إن الله بكل شيء عليم براءة من الله ورسوله.
Haka za ka yi. Inda ya rawun ɗinki ne, ki ringa lura da ganin ki.
را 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 مفخمة ce ba?
Bara, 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 bara. La mufakhama ce. Eh, na'am.
Na'am.
Number two. Number two. Number two. Number three. Number three. Na uku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله.
Aisha, min Allah, za ki kawo suna Allah, min Allah, min Allah, ba min al, Min Allah.
من من الله ورسوله.
Waqfu kuka ko wasli ko saktu?
وقف.
Na'am. Ya yi kyau, mutum na biyu.
إن الله بكل شيء عليم. براء من الله ورسوله.
Me kenan kika yanzu?
الوصل.
Me kika ma mimu sakina, mimun ɗin nan, tanwin ɗin nan?
إطلاق ne.
Ya kika yi, mu je gaba na ƙarshe as-saktu.
إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله.
Barakallah. Number four.
وفيك بقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله.
Min Allah, min Allah,
من الله ورسوله.
min Allah, na'am. Yanzu me kika yi, waqfu ko waslu ko saktu?
وقف.
Mu je na biyu.
إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله.
Insha Allah, ai kyau, sai dai gunnan ke cika na gunnan nan na club da za saboda gunnan farariya da yayi. Mu je na ƙarshe.
إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله و...
Ali saktan saktan bai ɗan yi sosai ba, ɗan sake.
نعم. تو. إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله و...
Zaki.
نعم. نعم.
Ali bara Ali bara.
أوكي. عليم. براءة من الله ورسوله.
Na'am.
السلام عليكم مالا.
Barakallahu fiki, yayi daidai. Na'am, barakallah. Number five.
إن شاء الله جزاك الله.
Ko guda biyu ne. Na'am, ko ko ko
Four ɗin biyu ne, akwai wata four. Na'am. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha bikulli shay'in alim. Bara'atun min Allahi wa rasulih.
Na'am.
Na yi waƙafi sannan waslu.
Na'am.
Inna Allaha bikulli shay'in alimun. Bara'atun min Allahi wa rasulih. So zan yi saktu.
Na'am.
Inna Allaha bikulli shay'in alim. Bara'atun min Allahi wa rasulih.
Masha Allah.
Amin.
Ya yi kyau, barakallah. Number five.
Amin wa fika.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Na'am. Alaikum salam. Barakallah.
wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha bikulli shay'in alim. Bara'atun minallahi wa rasulihi. Waqfun kenan.
Na'am.
إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله. وصل.
Yake nan. Waslu. Mu
إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله.
Masha Allah. Me kenan shi wannan?
Shine السقط.
As-saktu. Next.
Na'am.
La sha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Zan yi waƙafu.
To, mu je wa.
إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله.
Na'am.
The next one shine wasl. إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله. Then saktu.
Na'am. Na'am.
إن الله كل شيء عليم. براءة من الله ورسوله.
Sake mu je?
صدق الله العظيم.
A sake ji, sake ji. Na ƙarshen.
إن سكتم.
Eh,
إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله. يا مالم.
Masha Allah. Next. Why next? Why next?
Ni dai ban karanta ba, ban san ko ni ne na ɗin ba, nan number 7 ne.
Okay.
Inna Allah bi kulli shay'in alim. Bara'atun min Allah wa rasulih. Wannan shine wa malam.
Na'am.
Inna Allah bi kulli shay'in alim. Bara'atun min al na
Ya, sake ni? Sake ni?
To inna Allah bi kulli shay'in alim. Bara'atun min Allah wa rasulih. Waslu daban-daban.
Na'am.
Inna Allah bi kulli shay'in alim. Bara'atun min Allah wa rasulih.
Shi ne wannan.
Dan tsaya kaɗan. Sak.
Saktu. Ya yi kyau.
Sak.
Ya yi. Why next?
Jazakumullahu khairan.
Why next? Why next? Why next?
Ah, kamar mun ƙare fa. Mu seven ne.
Za mu tsaya nan insha Allah. Idan akwai tambaya, za mu tashi na tara insha Allah. Next class. Akwai tambaya?
Salamu alaikum malam, baka tura mana ba malam recording din.
Alaikum salam. Suna nan da zan haɗa insha Allah.
Malam baka To Allah ya saka, masha Allah.
Da last week da na yau insha Allah. Insha Allah.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya saka da alheri. To madalla, gode.
Za mu tsaya nan insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Jazakallahu khairan malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair.
Khairan.